Muke karantawa mai suna Riyadul Ulfati wal Mahabbati fi Adabi Zawji wa Huquqihi ala Zawja. Ina fatan dan Allah dai kuna biye da ni, ana dan karantawa dai ana bibiya, ba kuma dai an ƙyale ba abin karatun ba. Eh, na ga alamun kamar ba ku abin karatun, na ga alamun kamar ba ku yin karatun, eh, kamar ba ku bi. To Allah madaukin sarki ya datar da mu. Eh, ina fatan ana bibiya. Za mu ɗora littafin da muke yi, muna cikin fasali na 8 cikin haƙƙoƙin mai gida, haƙƙin miji. To ya yi mana babi na 8 inda ya ce mana i'anatu zauji ala ta'a, taimakon mai gida, taimakon miji akan biyayya ga Allah. To ƙarƙashinsa ne ya ce akwai mabahis, mabahasai aƙalla guda 5. To mun yi na farko muka ce tunasantar da mai gidanki yayin da ya gafala, haka ne ko? Sannan mun yi na biyu, an gane ko? Mun yi na biyu, ina na biyun yake? Al-mabahis al-awwal tadhkiruhu ko? To mai sa ne al-mabahis al-thalith ya ce akwai wanda, to ko nan ne ya maimaita. To dai ka ganin sai bai kawo mabahasi na biyu ba dai a littafin, kawai sai ya tsallake ya ce mabahasi na uku. To na ukun shine na biyun za mu ce, ko ba haka ba ne? Mun yi dai mabahasi na farko, to za mu tashi mabahasi na biyu. Mun ji a ƙarƙashin fasali na 8 taimakawa mai gida akan biyayya ga Allah. Mabahasi na farko muka ce tunasantar da mai gida yayin da ya gafala, shi ya ɗauka mabahasi na biyu. To a nan cikin ikon Allah bai kawo mana mabahasi na biyu ba, sai ya ce mabahasi na ainihin wato uku. An gane da kyau ko? Shine addu'a lahu bi zahril gaibi. Amma zan ƙara duba mana gani ko can gaba ya sa shi ko yana can gaba. Gaskiya dai nan ya ɗan tsallake, an samu kuskure wajen bugun. Kuma da alamun yana nunawa cewa shafin ko aka tsallake ko ba tsallake ba, tsallake shafi ba. Shafi na 61 nan kuma na 62. Na ganin na biyun ne ya ce man na uku. To yanzu dai za mu tashi mabasi na biyu, amma a nan ya nuna mabasi na uku kenan. Ina jin shi za mu tashi addu'a lahu bi zahril gaibi. Yana daga haƙƙin mai gida, yana daga haƙƙin mijinki yi masa addu'a a ɓoye, shine bi zahril gaibi, a ɓoye ba tare da ya san ki nemar ba. An gane ba kuma sai an zo ana goranta ma ba mai gida ne ma fa addu'a, ne ma fa addu'a. A'a, an wannan haƙƙinsa ne yi mu addu'a yayin da baya nan, yayin da bai sani ba, shine bi zahril gaibi. Malam ya ce ayyatu zauja, ya ke wannan matar aure, ya ke wannan baiwar Allah, min awfa suwaril mahabba, yana daga mafi cikan nau'o'in soyayya ga mai gidanki. Daga cikin nau'o'in soyayya, mafi cikar nau'o'in soyayya, an tada'i, ki rinka yin addu'a li zaujiki ga mijinki bi zaharil gaibi, ba tare da ya sani ba. A wannan cikakken soyayya ce, wannan alama ce soyayya ta gaskiya. Wato duk matar da ba ta yi mai gidanta addu'a ba alamar cikakkiyar ƙauna. Shi ma ɗin kuma haka, shi ma ɗin inda cikakkiyar ƙauna zai rinka miki addu'a ba tare da kin sani ba, saboda ƙauna da soyayya. Duk sanda ya ɗaga hannu zai sake a cikin addu'a, Allah gafarta wa matata, Allah kai mata rahama, Allah biya mata bukatunta, Allah ka yarda da ita, Allah kai mata kaza. Kamar yadda ke ma yana daga nau'i na cikakkiyar ƙauna, ba sai an gaya miki ba, haƙƙin mai gidanki ne yi masa addu'a. Fa inna du'a lahu, domin yin addu'a ga mai gidanki barakatun alaiki, ai albarka ce alaiki a gare ki, wa alaihi shi ma da shi. Na yanzu idan kika yi mai gidanki addu'a ta alkhairi, yayin da ya samu alkhairin, dan Allah, dan Allah, bayan Allah, ba ke kika samu alkhairin ba, ya samu, amma ke ma sai ya biyo bayan ki alherin, kuma sai ya kwararo yayi naso har zuwa ƴaƴayenki. In ko kika yi ma addu'a ta tamfatsewa, kaddara ta masifu da bala'i, idan masifar ta hau kansa sai ta kwaranyo kanki da ƴaƴanki. Dan haka shi yasa malam yake cewa yi wa mai gidanki addu'a albarka ce gare ki, albarka ce gare shi. Shi ma ɗin haka, dan za mu zo shi ma wancan zaki ji, shi ma ya miki addu'a, yin an gane kwaranyo albarka zai, dan in kika samu alheri zai kwaranyo ya yi naso, shi ma zai dosana, shi ma zai samu wannan alkhairin. Dan haka an Ummu Darda'i, ga dalilin da ya ce a rinka mai gida addu'a. An karbo daga Ummu Darda'i radiyallahu anha qalat, tace kana nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da'watul muslimi, addu'ar musulmi, li akhihi, ga dan uwansa musulmi, bi zahar gaibi, ba tare da ya sani ba, mustajabatun, karbabbiya ce. Dan haka dan uwanki musulmi ma, kowanne dan uwanki musulmi mala, in kika yi ma addu'a ba tare da ya sani ba, Allah yana karɓar addu'ar.
Ga abin da yake faruwa. Inda rasihi malakun, annabi ya ce daidai kanka kai da kake addu'ar musulmin ko ke da kike addu'ar musulmin, Allah zai aiko malakun, mala'ika muwakkalun da zai wakilta shi, ya ce tsaya. Kullama da ali akhihi bi khairin, duk lokacin da yawa ɗan uwansa addu'a ta alkhairi, qala la malakul muwakkalu, wannan mala'ikan da aka wakilta ya tsaya a kusa da kai, bihi zai ce amina, Allah ya karɓa addu'arka, walaka bi mithli, irin abin da ka roƙa mar kai ma Allah ya baka. To addu'ar mala'ika ko ai karɓaɓɓiya ce. Jama'a mu je karatun nan ba. Wannan fa ɗan uwanka musulmi kawai, ba sai na jini ba, ɗan uwa musulmi aka ce, ba sai na jini ba. To ya mijinki, ya ɗan uwanki na jini, ɗan uwa kawai musulmi, ki ɗaga hannu, ki ɗaga hannu, ki addu'a, ki addu'a, Allah kai wa na kaza, Allah kai wa na kaza, Allah kai maka kaza. A take a nan akwai mala'ika, sai sa aka ce mustajaba ce. Mala'ikan zai ce amin, amin din mala'ika, Allah amsa addu'ar bawan nan naka. Kuma sannan kai ma sai ya ce da ke ko ya ce da kai, walaka bi mithlim, irin abin da ka roƙa mar Allah ya baka. Dan haka an ka roƙa mar tsiya, kai ma ba za ka shiga da tsiya. Inda in bala'i ka roƙa mar, to kai ma za a ce irin abin da ka roƙa ma Allah ya ainihin wato tabbatar ma a kanka. To shine malam ya ce idza kana du'a lil muslimi mustajaban, idan aka ce kin yi wa dan uwanki musulmi addu'a ma karɓaɓɓiya ce, to fa kai fa idza kana li zawjiki, to yaya kuma idan kika yi mai gidanki addu'a, allazi huwa aqrabun nasi ilayki, wanda duk duniya ba mutumin da yafi kusa zuwa gare ki irinsa, shi ma haka din. Kai ma namiji idan aka ce kai wa duk wani dan uwanka mutum musulmi addu'a, yaya idan kai wa matarka da tafi kowace mace kusanci zuwa gare ka, kamar yadda ke ma mijinki ya fi kowa kusanci gare ki, bidu'aiki, da yin addu'a lahu, addu'ar da zaki wa mai gidanki, tanalina ajaran, ke zaki samu lada mudha'afan, linkin balinki. Wa yaj'alu Allahu hayatakuma, kuma Allah zai sanya rayuwarku mali'atan, cikakkiya, bil barkatin, da albarka. Kaga kenan a ce mai gida yana yi, ke kina yi, shi ma ba tare da ya sani ba, duk sanda ya samu keɓantattun lokuta ya ɗaga hannu ya miki addu'a, ya wa yayayensa addu'a. Ke ma a keɓance ki ɗaga hannu ki wa mijinki addu'a, ki wa yayayenki addu'a, shine sai ka ga albarka ta lulluɓe gidanku. Dan ana sa ran kowa Allah zai karɓi addu'arsa, yayi ba tare da kin sani ba. An ce kai ma abin da ka roƙa matarka Allah ya baka. Ke ma kin ma addu'a ta alkhairi, an ce ke ma abin da kika roƙa mai gidanki Allah ya baki, sai kaga alheri ya tattare gidan. To wannan shine yana ga cikin haƙƙin mai gida da ake nusatar da ke. An gane, shi ma mai gidan an nusatar da shi, a kula, Allah ya datar da mu. Almabasin rabi, a nan ya ce rabi, sai mu ya ce shine na huɗu ko da yake ya tsallake ne. Mabasi na huɗu, nusuhuhu bi rafiqin wa hikimatin, yana daga ƙarƙashin taimakawa mai gidanki da aka ce kan biyayya ga Allah. Shine mana mabasi akalla ga su guda biyar ko, ya ce to na huɗu a nan ya ce shine yi wa mai gidanki nasiha bi rafiqin, amma da tausasawa fa, wa hikimatin, da hikima. Jama'a, mai gida ba a yi mar wasiya, ba a yi mar wa'azi, ba a yi mar nasiha, dan shi mai gida ne sama da ke yake, sai da tausasawa, sai da hikima. Ba kamar ɗanki ba ne, kai ko ɗanki sai kina yi da tausasawa, sai kina yi da hikima. So tari wasu matan, an gane, za ki ga ba su da nasiha, za su yi mai gidansu nasiha, su ringa man nasiha, ko ɗansu ba su yi mar haka, ko ɗansu za ka ga ana rankwafa murya, ana tausasa murya, amma mai gida a ce za a yi man nasiha da kakkausan murya, wallahi ba kowa ne zai ɗauka ba. Gaskiya ne zan gaya muku. Sai isa ka'ida aka ce bi rifiqin wa hikimatin, da tausasawa da hikima. Haka ake wa kowa ma nasiha, ballantana mai gidanki da yake sama da ke. Wannan kowa ma haka ake mar. Ayyatuhal mu'minatu, yake wannan baiwar Allah mu'mina, kada yukhti'u zawjiki, takan yi mijinki ya kuskure, dan ba masumi ba ne, aw yuqassuru, ko ya takaita a wajen wani abu da ya kamata yi shi cikakke na biyayya ga Allah ko kuma na haƙƙinki. To fa kuni nasihatan lahu, ki zamo mai man nasiha, bil hikimati, amma fa da hikima, wallini, da tausasawa, la bil fadadati, ba da kaurara murya ba, wal jidalin, da rigima. Ba da rigima ake mai gida, kai kowa ma ba da rigima ake man nasiha ba, ba da kaushin murya ake man nasiha ba, ballantana mai gidanki da yake sama da ke. Qala Allah ta'ala, a kowa ma haka ake, danga abin da Allah ya ce, ud'u ila sabila rabbika, ya annabin Allah ka yi kira zuwa tafarkin Ubangijinka. To ya jage za ba annabi kadai ba, duk wani wanda zai kira zuwa addinin Allah, Ana ainihin umartarsa umarni na wajibi, umarni ne na dole da ya kira zuwa tafarkin Allah bil hikimatin da hikima, wal mau'izatil hasanatin da wa'azi mai kyau, ba wa'azi mummuna ba, ba wa'azin da a cikinsa akwai fada da zagi da cin mutunci da wulakanci da kaskanci a ce kuma wa'azi ne. A'a, ba ku ji ba, wala mau'izatil hasanati da wa'azi mai kyau Allah ya ce. Wajadilhum, in ta kama za a yi rigima da waɗansu, ana rigima da su, to a yi rigima da su billati hiya ahsanu, shi ma rigimar ta zamo mafi kyau. In za a yi mujadala waɗanda ba tafarkin ku ɗaya ba, ba hanyar ku ɗaya ba, kana son ka jawo hankalinsa, ba za ka ci mutuncinsa ba, ba za ka zagar ba, ba za a zo jayayya ana musu a rinka nannar kashar ana zagin iyaye ba, ba haka ba ne. Cewa aka yi wajadilhum billati hiya ahsanu, in za a yi jayayyar a yi jayayya da za a kore su, amma jayayya mai kyau da za a kawo hujjoji na Ƙur'ani, hujjoji na hadisai, maganganu na malamai a ƙure mutum, an gane, ya yi ƙuƙus, amma ba ce za a ƙure shi da cin mutunci da zagi ba, wannan baya yiwuwa. Malam ya ce nasu zauji, yawa mai gida nasiha billini da tausasawa, min a'zami asbabi qubulihi, yana daga mafi girman sababin da zai sa ya karɓi nasihar ki. Wal mar'atu, ita kanta ya mace, allati tura'i ludufal kalimati, wacce take kula da lallausar magana, to hafizu, lalle tana kiyayewa ne alama wadda ta zaujaha akan soyayyar mijinta. Wallahi za ta kiyaye, za ta samu soyayyar mijinta, za ta kiyaye ta. Ai ma'ana ƙaunar mijinta da soyayyar mijinta ba za ta gudu ba, in dai tana kulawa wajen mana magana, lafazi ya zama mai kyau, ya zama da tausasawa. Wata jima'u, sannan kuma za ta haɗa wa kanta baina ajarin nasihati, tsakanin ladan nasiha, wa ajari husnul ishra, da ladan kuma kyakkyawar mu'amala. Daman ba an ce kiwo mai gidanki kyakkyawar mu'amala ba, to kuma an ce kiwo mai gidanki kyakkyawar nasiha cikin tausasawa. To idan Allah ya kaddara miki ya zamo kina da lallausan murya da tattausan murya wajen yi wa mai gidanki nasiha, to za ki haɗa lada biyu ne. Daman an ce ki kyakkyawar mu'amala da mai gidanki, ba ce ki mummunan mu'amala ba. Shi ma kuma ga ce miki, shi ma zai miki nasihar ba ce ba. Duk wannan faɗe ne. Ba ce za ka yi wa matarka nasiha kai mata don tana ƙasa da kai ba da kakkausar murya, ba za ta ɗauka ba. An gane? Don wajibi ne wannan, duk alaƙa ce, haƙoƙi ne wanda an yi tarayya, kai mata wa'azi da nasiha da tausasawa, da kuma me ana buƙatar kyakkyawar mu'amala da za ka yi wa matarka ita ma haka, duk ɗaya ne. Malam wannan kenan. Sai ya ce almabahasul khamis, mabasi na biyar, ya tsallake mana ɗaya kenan a can. Satar zauji wa adamu ifsha'i zillatihi, sitirce laifin mai gidanki da kuma rashin yaɗa kuskuren mai gidanki. Wannan yana daga haƙƙin mai gidanki. Ba duk inda kika zauna ba ki kwaye shi, ai nemar wa'azi ko mutum ne mai kamar ya ba, ki rinka faɗar waɗansu laifuffukansa da aibubbukansa, ba daidai ba ne. Yana daga haƙƙi a kansa, wallahi yana da haƙƙi da yake da shi a kanki na ki suturce ainihin laifin mai gidanki da ɓoye ainihin wato kurakuransa, shine zillatihi, taɓa-taɓansa. Ayyatu Allah mu'minatu, yake wannan bayar Allah mu'mina, min a'azami huquqiz zawji, yana daga mafi girman haƙoƙin mai gidanki alaiki a kanki, an tastaturi uyubahu, ki rinka suturce aibubbukansa, wa akhata'ahu, da kurakuransa. Wannan wajibi ne, haƙƙinsa ne. Wa Allah tafdahihi, ki rinka kunyata shi bainan nasin, tsakanin mutane, cikin mutane. Ba kaza kake yi ba, ba abu kaza kake ba, wai a gaban babansa ko babansa ne da babansa, a kaza yake yi umma, kaza kaza. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Fa inna sitira, ke sitircewa ma, sitira ma, alal musulmin, ga musulmi gaba ɗaya, janar duk gaba ɗaya ma, ibadatun jama'a, ibada ne, wa qurbatun, kusanci ne ga Allah. Ya mai gidanki ba musulmi ba ne mai gidanki? Yayin da annabi yake cewa ka sitirce musulmai, ka sitirce musulmi, musulman nan fa har mai gidanki ya shiga ciki. Kai ma musulman nan har matarka ta shiga. Ba ce ka rinka gwanya ta ba, ka rinka yankwana ta, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza a gaban jama'a, ke ma haramun ne. To dan Allah, fa kaifa idza kana hadha muslimu, ya kuma idan wannan musulmin huwa shariku hayatiki, abokin zamantakewarki ne na rayuwa, wa aqrabun nas ilayki. Ku rinka kallon malamin nan kullum abin da yake gwada mana shine kuma mafi kusancin mutane zuwa gare ki.
Haka abin yake ma ga shi ma mai gidan jama'a fa. Kai ma yanzu a duk duniya akwai wani da ya fi kusa da kai, kullum ɗaki ɗaya kuke kullum, irin matarka. Ki kalla mana ke ma, kullum kuna tare. To yayin da Allah ya faɗa abu karatu ami ya ce a suturce musulmi, ya mai gidanki ba musulmi ba ne, ko za ki fitar da shi? Ya za ka fitar da ita, ba musulma ba ce? To ke in kika kuma ainihin mijinki, kin ƙara samun linkin lada fiye da wani musulmin ba. Haka haka kai ma. Qala annabiyyu, ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce la yasturu abdun abadan, babu wani bawa, ka ganin ami ne, bawa namiji ko mace, babu wani bawa da zai suturce abadan kowane bawa fi duniya, a duniya nan fa kafiri. Allah Allah kafiri a nan wajen, dan kalmar an kuka lura na kira ce. La yastur abdun abadan, malam na kira ce. Jama'a ku ringa gane karatun. Allah ko kafiri ka suturce, Allah zai suturta ka. Ba wani bawa da zai suturce bawa fi duniya, a duniya, illa satarahu Allah, sai Allah ya suturce shi yawmal qiyama, ranar alqiyama. Dan Allah jama'a ku ji, na ga muku karatun nan, duk wanda ya fahimce shi, Allah ko kafiri ne ka rufa mu asiri, Allah zai rufa mu asiri. Ballantana musulmi, ballantana kuma uwa uba mai gidanki ko kuma me an gane aya kai ma matarka, kamar yadda ake ƙoƙarin yanzu ga Allah so da ke ta ga wani suturarsa ta kwanya ta buɗe, shi ma Allah ya buɗe. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne wannan, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, wallahi ba daidai ba ne. Kamar yadda na taɓa ji a wani labari na taɓa karantawa mala Ubangiji, wani labari da na taɓa jin mai kama daidai irin wannan, daidai ya cancanta din haɗan faɗa, ba wani abu ba ne, cewa wani baiwan Allah ya auri wani mace, wata mace malam, ran da ta zo malam, an gane, a ran da ta zo sai ta haihu. Kaga dai cikin nan ba nasa ba ne. Hankalinta ya tashi, hankalinsa ya tashi, sai ce ba komai, ba ni yara. Ya ɗauki yaron tsakar dare malam, sai ya kai shi masallaci, ya ajiye yaron nan. Da asusuba ya riga kowa fita masallacin nan. Yana zuwa malam, sai ya samu ladan, gashi nan ya fito, ga yaro. Kai, wannan yaron fa? Sai ya ce ba ni shi nan. Kaga duk jama'a sun gani, an dan fito. Sai ya ce ikon Allah ko ne? Ya ce ku ba ni shi, bari in je kai matata ta ci gaba da renansa. Shi kenan ya ɗau yaron nan, sai ya je kai wa kaga matarsa ta ci gaba da renansa. Duk gari an san tsinto yaron nan aka yi, an gane, ya kawo shi gidansa, ka gane, kaga ya rufa wa matarsa ainihin asiri. Shi kenan sai daga baya kuma suka je samu a ƙara ƙulla musu aure, aurensa ya ci gaba, an gane, ya ci gaba, ya rufa mata asiri. To ƙarshen dai labarin, ina jin wai kamar abani Isra'ila ne, daga sama sai da aka ji ana yabon wannan bawan Allah a gari, ana ji ana magana a sama cewa Ubangiji subhanahu wataala ya suturta shi, Ubangiji ya yi mar kaza, ya mar kaza. Labarin dai kamar haka yake. To ala ayyi halin, dallat hadhihi al-bushara al-azima, malam ya ce wannan bishara mai girma, wannan bishara ce da Annabi ya mana mai girma, ta ne mana nuni ala anna sitra, cewa sitirce wani sababun, sababi ne li sitrin lahi, ga sitircewa Allah yawmal qiyama. Kana san Allah ya sitirce ka, sitirta duk wanda ka ga wani abu ya bayyana gare shi na wani zunubi da ya aikata, wanda in ka faɗa za a yankwana shi, kowa zai ji, zai kunyata, sai kai ƙoƙari kai shiru gum da bakin ka, ba ruwanka, an gane, ba wanda ya sani duk duniyan nan, Allah zai sitirce ka. Wazzawjatu allati tasunu sirra zawjiha, kun ga matar da take ɓoye sirrin mai gidanta, wala tafdahuhu, ba ta kunyata shi, tafuzu, ita ma lallai za ta rabauta bi sitirillahi, da sitira Allah, fi duniya wal akhirah. Malam tun daga duniya haka na da lahira. To kaga sai a kula. Da yanzu mana wani zamani da duk inda mata suka zauna sun rinka ƙoƙarin tona asirin gidanta, mijinta. Wallahi alazim haka suke saboda jahilci. Dan mafi yawa sai a ce jahilci ne malam. Da ana saurara irin wannan karatu ana je malam, ai bana jin za su yi. Duk inda suka zauna, wannan tafi da sirrin mai gidanta, wannan tafi da sirrin mai gidanta, kun ji haramun ne. Shi ma duk inda ya zauna ya ce zai faɗi sirrin matarsa, zai faɗi wannan haramun ne, haramun ne jama'a. Eh, mu karasa mabahasin. Ina cewa an Abdullahi bin Umara, an karɓo daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, ya ce annan nabiyya, Annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce wa man satara musliman, ƙarshen hadisi ne, wanda duk ya suturce musulmi, musliman aka ce, ku kalla fa, musulmi kawai, Satarahu Allahu, Allah zai suturce shi yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Wa hadha alwa'id wal wa'du, ya ce wannan alƙawari da wannan narko da ake faɗe, amun, malam ya ce gamamme ne ai fi kulli musulmin, a kowane musulmi, domin wa huwa fi zawjati ma zawjiha, amma dangane da mace tare da mai gidanta, akadu wa alzamu, ya fi ƙarfi, ya fi lazamtuwa, kamar yadda dangane da kai ma matarka ya fi ƙarfi, ya fi lazamtuwa. Wannan karatu ga kowa ne, kowane musulmi, dan mai gidanki musulmi ne, kai ma matarka musulma ce, ya ɗan uwa. Dan haka a kula, ya ji bayan Allah, a kula, an gane ko? Shine malam nan yake wa huwa fi zawjati, wannan narko din da wannan alƙawari da Allah ya yi, ai dangane da mata aure ta suturce mai gidanta, a kadu shi yafi ƙarfi, wa alzamu, shi yafi lazamtuwa, shi yafi zama lallai. Ayyatu zawjatu salihatu, yake bayar Allah ta gari, ya ke mata aure salihar bayan baiwa Allah, iyaki ki kiyayi an ta ji ali majalisan nisa'i, kada, an gane, wajen zaman ku na mata, aw wasa'ilat tawasuli, ko kuma a'a wasu wasila ta ainihin sadarwa, media, a waya ko a chatting, an gane, Facebook ko WhatsApp ɗinki, kada ya zamo maidanan, wani fage ne, li zikiru uyubi zaujiki, kawai na ambatan aibin mai gidanki. Duk majalisin mata da aka zauna sai kin zama ballagaza, dan kallon ki za su ringa ce miki ballagaza. Har wata ma wallahi ta yi miki magana, wata ma ta ci mutuncin ki wallahi. In an samu baiwa Allah ta gari, a ce ke duk inda aka zauna wajen mata ya kin faɗi sirrin mai gidanki, ko a waya ko a chatting, an buɗe wani group, a group ɗin nan kullum kin rinka kai ƙara, kin rinka faɗin aibin mai gidanki, ba daidai ba ne. Aw fadhi akhta'ihi, ko kuma kunyata kurakuransa, ki kiyayi wannan. Fa inna hadha hiyanatun, wannan ha'inci ne, lil ishrati, na zamantakewa, wa naqadun, warwarewa ne, lil mithaqil galizi, na alƙawarin da kuka ɗauka mai kauri tsakanin ki da mai gidanki. Dan Ubangiji yana cewa wa akhadna minhum ko mithaqan ghalizan, wa akhadna ko minhum, kun riki, ku mata kun riki wani alƙawari mai kauri tsakanin ku da shi. Daga ran da aka daura miki aure da ke da mai gidanki, akwai alƙawari mai ƙarfi, kai ma akwai alƙawari mai ƙarfi, an gane, tsakaninka da matarka, tsakaninki da mai gidanki. Wa alami, ki sani, anna sitrahu, sitirce mai gidanki, la ya'ani ar-ridha bil munkarin, ba wai yana nufin kin yadda da abin da yake aikatawa ba ne. In an magana kice zaki tawili, to ni yanzu ban faɗa ba, na yadda da abin da yake kenan, yana aikata munkarai, yana aikata abubuwa ba kyau a wajen Allah, yanzu in ban faɗa ba na rufa ma asiri. Ba haka ba ne, in ji malam. Malam ya ce la ya'ani, ba yana nufin kin yarda ba ne. Yadda daban, rashin yadda daban. Baki yadda ba, ba kya so yake yi, baki yadda ba, amma kuma ba a ce ki faɗa ba. Bal ya'ani, abin da yake ake nufi, ana nufin nusuhahu, kiman nasiha sirrin a ɓoye mana, an gane, wa hifza makanatihi, ana son ki kiyaye martabarsa alanan, a bayyane, shine ka'ida. Inda kin man nasiha a ɓoye, kin nuna bake da abin da yake ba, an gane. Sannan a bayyane, to karki da ki faɗa wa kowa, ko iyayenki, ko iyayenki irgije eh kaza kaza ne, yana kaza, yana kaza, kullum ya neman nasiha kaza kaza, wannan ba daidai ba ne. A ɓoye ya zama kin man nasiha bisa ka'idar da muka faɗa, cewa kiman nasiha cikin me, cikin ainihin laushin zuciya da hikima da tausasawa. Shikenan, in ki nemar wannan, alhamdulillahi, ko ya daina ko bai daina ba, ai ba ruwanki, baki sake shiryantar da shi ba. Laisa alaika hudahum, an gane ko? Eh, innaka la tahdi man ahbabta, kawai kai dai wa innaka la tahdi ila siratin mustaqimin. Shiryar da Allah ya yassare wa duk wani mai wa'azi da mai kira, shiriya ta mai shiriya ta bayani, bayaninki da nasiharki cikin tausasawa ita ce wajibinki, amma dole ya shirya kuma wannan na Allah ne, ba naki ba ne, ba naki ba ne. Dan haka faman sabarat, duk wacce ta jure, wa satarat, ta kuma suturce mai gidanta, a ajara Allahu, Allah zai bata lada. Dan sai kin yi haƙuri akan waɗansu miyagun halayen da yake da su, kuma sai kin suturce, ki yi haƙuri, ki yi jure wajen yi man nasiha da kuma suturcewa, Allah zai baki lada.
Kuma wa alqa fi qalbi zawjiha, kuma Allah zai wurga mahabbatan ƙaunarki, an gane ko, a cikin zuciyar mai gidanki. Wa haya'an, Allah zai samar wata kunya a cikin zuciyar mai gidanki, ya muna uhu, da za ta hana shi min takarari hatsayihi, daga maimaita kuskurensa, mutakar dan Allah kike man nasihar ke ma. In dai kin yi da gaske dan Allah, kuma kin bi ka'idojin tausasawa, an gane, da ainihin hikima, to in Allah ya yarda kina yawan yi, kina yawan yi, wallahi sai ki ji mai gidanki yana ƙaunar ki, an gane, sannan kuma zai rinka jin nauyin ki da kunya ki yayin da duk ya aikata wannan zunubin. Duk sanda ya ƙoƙarin zai aikata ko ya aikata, ya kin ji kunya ki ba, shikenan ba an samu nasara. Amma da masifa da bala'i da zafafawa da kaiwa dangi a faɗa, kowa a faɗa, da haka zai shirya? A wannan ƙara wargaza gidanki ki, ƙara wargaza kanki ki a cikin zuciyarsa. Wallahi wallahi babu wani abu da zai sa ainihin ya daina, ƙara ainihin baza ma shi kike yi, saboda ke kika jaza ma. In ma da za a same ya ji, wallahi da jaza gani take kamar inda ka san ɗanta ne, ta isa da ni kaza kaza kaza, sai ga ba zai ɗauka ba. To ya Allah madaukin sarki ya datar da mu. In Allah ya kaddara mana mu tashi alfasul tasi, ya alkalamu wal hadisu ma zawji. Yana daga wani haƙƙi da za mu tashi in Allah ya fasali na 9, an gane, hira da tattaunawa tare da mai gidanki. A rinka tattaunawa, a rinka hira tare da mai gidanki. Za a koya miki yadda ake yi, za a tsara miki yadda ake yi, za a gaya miki haƙƙoƙi da yadda za ki tsara da yadda za ki. In Allah ya kaddara mana sai sati mai zuwa. Mu yi haƙuri da wannan karatun da muka samu wannan satin, Allah ya sa masa albarka. Sunanun qallal amal biya ban gan shi ba ne, ina jin yana nesa. Insha Allah sati mai zuwa din za mu dora. Ina buri, ina fatan Ubangiji subhanahu wataala ya kaddara kuna bibiyar karatun, kuma Allah ya sa da ni da ku ya amfane mu baki ɗaya karatun nan. Ubangiji madaukakin sarki ina roƙo ya gafarta mana, ya kwarara mana albarka da ni da ku baki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allahu Allahu rabbi la sharika lahu, huwa Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Allahu rabbi la sharika lahu, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Allahu Allahu rabbi la sharika lahu, huwa Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Allahu rabbi la sharika lahu, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Allahu Allahu rabbi la sharika lahu, huwa Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an. Allahu rabbi la sharika lahu, Allahu rabbi la sharika lahu, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.